Watan jikin nata ya yi tsanani sosai. Dole ne mu yi ƙoƙari da gaggawa a nemo mata zuciya a cikin satin nan. Idan ba haka ba, aikinmu zai dagule.
To, yanzu yadda za a yi tunda mu iyakacin ƙoƙarinmu wanda za mu yi kuma abun bai wannan ba. Tunda ba samu zuciyan ba, me zai hana mu fara shirye-shirye mu kai ta Egypt?
To idan dai haka ne doctor, ai yana da kyau ai. Ya kamata a yi gaggawa a yi mata biza da wuri, so shikenan komai zai zama clear.
Haba likita, kana ta cewa ai biza. Ranke daɗe, ba mu da halin da za mu fita da ita.
Mama, kar ki damu wannan duka, insha Allah ni zan ɗauki kowane wannan nauyin. Fatan mu da Allah ya bata lafiya. Yanzu ni ban taho da mota ta ba, ba ni makullin ka sai in je in dawo gani.
Kana so ka ce min zuciyar Rahama ce take aiki a jikin Nafisa?
Yanzu da zuciyarta take amfani. Shi ya sa ma soyayyan gaba ɗaya ya canja, take nuna mishi irin waɗannan yanayin soyayyan.
Sarki ya tabbata ga Allah.
Sannu kin ji? Su kuma shi Lurwanu ya ce wannan lokacin da abin ya faru baya so a faɗa wani ko a yi masa godiya. Yayi ne kawai tsakanin shi da Allah. Insha Allah za ta samu sauƙi. Sannu a kula da hannun nata da kuma ƙafafuwan nata.
Allahu akbar. Wato wannan mata ta yi mana abubuwa na alkhairi. Matan nan tana bin mu bashin da ba za mu iya biyan ta ba har abada.
Kin san tana gudunmawa da yawa. Mu Dr. Rahama ba abin da za mu ce mata. Ta yi mana gudunmawa fiye da yadda muke tunani. Zan ɗan je in yi wasu abubuwa. Dinga ɗan kula da hannun nata kuma yanayin
Lurwan, gaban ka mana. Haba dan Allah dan Annabi, wai kai me yasa kake irin wannan abin to ka dinga ganganci da mota? Ni dai gaskiya ka tsaya ka sauke.
Yi haƙuri.
Ka yi fakin kawai ni ka sauke. Wallahi ni ba zan bi ka ba, haba dan Allah. Gaskiya ka fito ka tare min a daidai. Ni wallahi ba zan bi ka ba.
Shikenan yayi yaji. Kwantar da hankali ki bara ka tare.
Salim, ka gane ni kuwa?
Ba zan taɓa mantawa da fuskar ki ba.
Da Allah akwai wata magana mai muhimmanci da nake so in gaya maka.
Ni ke da muhimmiyar magana da nake so mu yi da ke. Duk da dai an gaya min cewa kun yi hatsari amma kin samu sauƙi. Aure na saura sati ɗaya.
Da Allah ka dakata mini da irin wa'innan maganganun da nake ji daga bakin ka. Kunnuwa na ba sa jin daɗin sauraron irin wannan magana. Salim, ina so in tabbatar maka da cewa yanzu na dawo son ka, duk duniya ba wanda nake so kamar kai.
Auren nawa ne ba kya son ki dinga jin magana haka? Wannan kuskure ne gaskiya.
Shikenan. Abin da ake yi ma mutum idan ya tashi aure shi ne addu'an zaman lafiya. Ina maka fatan alkhairi a cikin rayuwar aurenka. Sannan kuma ina yi wa kaina baƙin cikin rasa ka da na yi.
Ba damuwa.
Na gode.
Nafisa, ina so ki bani wata 'yar dama guda ɗaya in babu damuwa.
Wacce dama ce kake so in baka?
Ina so mu zama abokai ko kuma mu dinga mutunci ni da ke.
Idan na baka wannan damar, za ka bani dama in zama kishiyar matarka?
Ba ni ya kamata ki mi wannan maganar ba. Ita kishiyar take ya kamata a ce kin samu kun yi magana da ita.
Za ka iya taimaka min kai min jagora zuwa inda zan ganta?
Zan iya, amma duk abin da ya biyo baya kada ki kuka da ni.
Ba damuwa, zan jure duk wani abu da zai faru, insha Allah.
Assalamu alaikum. Sanda aiki.
Kai kuma daga cewa yanzu zaka je ka dawo shi ke sai yanzu.
Na je siyo miki ice cream.
Ice cream. Ai dai kai ne ice cream ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Na zo miki da baƙuwa ne, amma idan kin yarda ta shigo.
Dan Allah ki amince da shi.
Tana so ta zo ta ga wata magana take da muhimmanci.
Rahama, don Allah dan Annabi ina so duk abubuwan da ya faru tsakaninmu da ku a baya, ku yi haƙuri, wannan ya wuce. Ina mai tabbatar miki da yanzu duk duniya ba abin da nake so kamar Salim.
Ban fahimci me kike nufi ba.
Rahama, don Allah don Annabi ki yi haƙuri. Duk irin abubuwan da ya faru a baya ki manta da su.
Dakata. Bari ki jin faɗa miki. Ban ga wata ya mace za ta zo ta raba ni da Salim ba. Ina son Salim. Salim shine rayuwata. Kin ji?
Rahama, na haɗa ki da Allah, na haɗa ki da manzon Allah. Akan ki bar min Salim. Wallahi tallahi, duk duniya ba abin da nake so kamar Salim. Kuma ina mai tabbatar miki da ba abin da ba zan iya yi akan shi ba.
Dama an ce kin samu taɓin ƙwaƙwalwa. Na tabbata yanzu ba kya cikin hayyacinki. Shi yasa kika zo min da wayannan kalaman maganganu.
Na gode da kika san da haka.
Ina mai roƙonki. Dan Allah dan Annabi na haɗa ki da Allah. Ki haƙuri ki bar mu Salim. Kin ga wannan katin? Na ɗaurin aure na ne da Salim. Saboda haka, kwana kaɗan a ɗaura mun aure da shi. Na roke ki dan Allah ki bar mun shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salim shine rayuwata, ba zan iya rabuwa da shi ba, kin ji?
Shi kenan. Rahama, yanzu na tatta Salim naki ne. Kuma na yi miki alƙawari daga yau sai yau. Na bar miki Salim duniya da lahira. Zan sake shiga sabon shi.
Ai, bai kamata a ce kuma ta tafi ita kaɗai.
Mama, na ɗauka za ta iya kawo kanta da kanta gida ne, ganin wurin babu nisa daga can zuwa nan.
Ka san ba likita ya ce akwai masu cutar mantuwa ba, wanda kowane da wani lokaci za su iya manta abin da suke ciki?
Ƙwarai da gaske, sai yanzu na tuno da hakan. To amma mama, Nafisa tana da riƙo sosai. A tunanina za ta iya kawo kanta da kanta gida ba tare da wani ya rako ta ba.
Kuma ai ta sha dawowa ita kaɗai ba tare da kowa ba.
Haka ne. To.
Ga ta nan mama.
Nafisa? Nafisa? Nafisa?
Mama, to me ya same ta ne?
To ina na sani.
Mama, ko za ki tambaye ta mu ji me ya same ta?
Ka san wani abu? Tunda ta ƙi buɗewa, abin da za mu ƙyale ta za mu yi zuwa anjima.
To shi kenan. Ubangiji Allah ya bata lafiya.
Ka yi haƙuri, Salim. Sun yi abin da suka yi ne don su same ka, ba don su cutar da kai ba. Kuma ƙauna ce ta kawo haka.
Babu dalilin da ya sa su min haka. Ba haka ƙauna take ba. Nafisa ba za ta taɓa yi min haka ba. Nafisa tana da hankali. Tana da kunya. Saɓanin waɗannan matan marasa tarbiyya.
Kai, ka jihi. Ai kuwa a cikin 'yan matan nan uku ba za ka rasa wadda kake so ba, Salim.
Akwai wacce nake so. Ba a nan garin take ba. Tana garin Kano. Sunanta Nafisa.
Allah ya kyauta.
Ya Salim, baka tambaye ni ya muka yi da mutum ne.
Wace mutum ne ke?
Nafisa ne.
Wai na ke ganin ya kamata a ce an yi bukin ɗin inda za mu yi dinner.
Agwan ko?
Agwan? Ya yi miki?
I think it's okay.
Kin ne? A ba damuwa.
Amma na yi maka tambaya baka bani ansan tambayan da na yi ma ba.
Yaushe ya kamata a ce mun je mun yi bukin ɗin, da safe, rana ko da yamma?
Eh, ina ganin yau ko gobe. Amma me yasa baka so ka bani ansan tambayan da na yi ma?
Ban ga anta a cikin falon nan. Ya kuma kamata a ce tana falon nan saboda mu tafi inda za mu je gaba.
Wai ni a ina ne ma kuka hadu da Nafisa?
Kin ganki?
Ba na bukatan jin wata magana daga bakinka. Kawai abin da ya kawo ka nake so in ji.
Rahama. Na san Salim yana ƙaunarta fiye da yadda ya taɓa son wani abu a ransa. Kuma ina da tabbas idan ta shiga gidan shi ta shiga kenan, babu wani haufi. Ni kuma na yi wa mahaifiyata alƙawarin cewa za ni aure cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokacin. Sai al'amarin ya juye ya zama wani iri. Rahama, ina neman alfarma a gare ki da ki amince da ni mu yi aure.
Ta ya kake gani zan so ka?
Saboda na san ba za ki taɓa kuskuren zaman kishi da Nafisa ba.
Ba ka so na, ba na son ka. Wannan ai kamar irin auren haɗaka ne.
Ai wannan ba wani tabbataccen al'amari ba ne. Ma damar za ki saka wa ranki cewa kin haƙura da shi, kin rabu da shi, kamar yadda ni ma na haƙura da ita.
Ina son Salim. Ba zan iya rabuwa da shi ba. Salim shine ruhina.
Gaskiya ne, aurenmu zai zanto kamar auren haɗin haɗaka. To ko in dai haka ne, ina ga babu dalilin da zai sanya mu aure.
Na ji daɗin da ka ji gane akan cewa ba zan iya auren ka ba.
Rahama, na gode da lokacin da kika bani. Sai an jima.
Rilwan,
Na'am Rahama.
Na amince da maganar da ka zo da shi.
Kin amince?
Na amince za a aure ka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode ma. Allah na gode ma.
Ai tun ɗazu nake ta kiran wayanki a kashe. Dama ina so mu je wurin da ya kamata mu yi dina ne mu yi booking.
A so mu je mu kama inda ya kamata mu yi dina. Ni ko Nafisa.
Haba Rahama, me yasa kike min wannan magana? Bai kamata ki min wannan magana.
Salim, san da kake wa Nafisa bai kai wanda kake mun ba.
Kinga, ki dinga tsayawa a daidai huruminki. Dan Allah ki daina kawo min wata magana Nafisa a wannan. Da ke nake magana.
Ban taɓa son wani ɗa namiji kamar yadda nake son ka ba. Ina son ka fiye da yadda kake son mani. Amma na hakura da kai. Na barka ga Nafisa. Ka je ka auri Nafisa. Ka yi haƙuri. Ba wai na gaya ma wannan maganar ko ina bijire ma da maganar da ka zo min da shi ba ne. Na gaya maka ne saboda na san kana son Nafisa fiye da ni. Na san ko ban tunkare ka da wannan maganar ba, wata ran za ka tunkare ni da ita. Saboda haka, ni da Rilwan mun rage mu yi magana.